Ya sani cikin yanayi.
Musa! Musa!
Me ya faru?
Wace ce wannan? Eh? Waye wannan nan gurin? Kaya na fa ta sa. Har tana kwanciya a kan gadona. Eh? Good. To na rantse da Allah ka ji ni. Wallahi wallahi. Tun da dai har ka ci amana ta, Allah ya isa tsakanin da kai, kuma sai na maka wulaƙanci. Sai ka yi da ka sani sani na a rayuwa. Ke tashi. Kashe ta kai fa. Ka kashe ta.
Shi ne na miki kin sani cikin haɗari. Na shanka.
Munafiki, yallaɓai, gashi nan shine nan ya kashe ta.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Yallaɓai, ba ta laifi.
Yallaɓai, shine ya kashe ta, ƙarya yake, munafiki ne, gashi da nan yallaɓai. Na fita na je gashi nan munafiki shine nan ya kashe ta.
Ba da laifi,
Ka gani, na fita na je na dawo, na zo na samu gawansa, shi ya kashe ta, munafiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yallaɓai, ba ni da laifi.
Wallahi shine ya kashe ta, yallaɓai.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Kai, keep quiet, my friend. Officer, an ɗauki hotonta.
Munafiki kawai, macuci, azzalimi, maci amana.
Ke ma ya sa haka.
Sani cikin garari. Taimako shi ne na miki kin sani cikin haɗari. Na shan kama ni ana tuhuma ta ni na kashe ki. To waiwa ya kashe ki? Ki tashi.
Kana ji? Za mu tafi da kai station har da ke ma. Za mu yi iya bincikenmu. Idan kana da gaskiya, za mu bar ka. Amma in ba ka da gaskiya, za ka gane.
La ilaha illallah. Yallaɓai, ba ni da laifi. Yallaɓai, ka tausaya min, yallaɓai.
Arrest him!
Yallaɓai, laifi, yallaɓai. Yallaɓai, ba ni
Na shan kama ni ana tuhuma ta ni na kashe ki. To waiwa ya kashe ki?
Ofisa, ni ce yayar Aisha. Na dawo daga Dubai. Kawai na ji wani zance wai an kashe Aisha. Ofisa, ina so a bi min kadin Aisha na kisan gilla da aka wa Aisha. Shi yasa na zo ni nan, ofisa.
Gaskiya ne. Ga matan shi nan, shi sa ce ku tare. A ka'ida yadda ya kamata mu yi shine mu tuhume shi. Idan ya amsa laifinsa, shi ke. In ma bai amsa ba, ba mu da wani hurumi da za mu ce lalle shi ya kisan nan. Because abin da matan shi ta faɗa mana, abin da yake faɗa mana daban. Karkari da mun gama bincike sai mu tura mu kotu. Yanzu zan sa a taure shi, don tun jiya na sa a dake shi kuma an dake shi, amma bai amsa ba har da na fito ofis. Officer, ya kawo shi.
Okay, sir. Ofisa, dan Allah a yi bincike, iya bincike, a ga wanda ya yi kisan nan. Dan Allah ofisa, ni ko nawa ne zan iya kashewa.
Kar ki damu. Kana ji ko? Ka faɗa mana gaskiya. Wa ya kashe Aisha?
Ba ni na kashe ta ba, ba san wanda ya kashe ta ba, yallaɓai, ba ni da laifi.
Na shiga ɗakin ya hana ni shiga. Yana ta tattara hanya wai bari zai shiga ya ɗauko min abin da na manta. Da na ture shi na shiga, sai na je na samu gawarta a kan gado.
Ranka ya daɗe, wallahi tallahi kakka bi nata, wallahi ranka ya daɗe, ba ni da laifi. Ranka ya daɗe.
Za a ci gaba da dukan ka sai ka faɗi gaskiya, saboda ga matanka abin da ta faɗa mana. Ok. To, da matanka ta zo, me yasa ka hana ta shiga ɗakin? Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ya za a yi mace ta zo gidanka ta ce wai za a kashe ta, har kana da damar da ka ce wai bari ka je ka yi wanka, har kana da lokacin da za ka ce za ka je ka yi wanka? To kaga ta nan muna ganin gaskiya kamar baka da gaskiya, shi isa muke ta dukan ka. Kuma kar ka ba mu wahala. Yanzu ma kaga tun jiya ake dukan. Kai, kamar shiru Allah. A officer, Ku tafi da shi, ku je ku nakaɗa mai duka har sai ya faɗi gaskiya. Ban ce ma nan wajen wasa ne. Ku ɗauke shi.
Na tuhuma ta ni na kashe ki. To wai wa ya kashe ki? Ki tashi na
Kai ne sirikin yaron nan da kake da a mun kira ka ne domin mu ma wasu tambayoyi akan wannan kisa. Yarka ba su daɗe da fita daga nan ba, shi sa na ce a kira ka ka zo. An ce kai ma baka so aka yi wannan auren ba ko?
Ko shi ne aku bincike na kan shi a kan me? Ni ma ban so a yi wannan auren ba, wannan auren ba. Ta sake zuwa gidan shi ba har abada, ma an raba auren.
Shi ne muka kira ka mu ɗan samu wani information a
Ko shi ne na miki kin sani cikin haɗari. Na shan kama ni ana tuhuma ta ni na kashe ki. To waiwa ya kashe ki? Ki tashi na ganki.